أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. To ‘yan uwa, kwana biyu an ji mun yi shiru. To abubuwa ne suka yi yawa saboda yanayi na yau da kullum da kuma abubuwa da ake fama da taimako na al'umma. To a yau insha Allahu Rabbi za mu ci gaba akan abubuwa da suke inganta rayuwa da kuma lafiya. A baya can mun kakkawo muku abubuwa da dama akan matsala ta jinnu da alamomi da ake iya fahimtar larura ta jinnu domin a samu sauƙi wajen magance da ita. To alhamdulillah, ‘yan uwa da dama na ji ƙorafinku da kuma comment da aka yi ta yi da sauransu akan cewa shi Dr. Mai Godiya jinnu kaɗai yake treating ko kuma yana iya ba da wasu magunguna. To alhamdulillah, to muna iya ba da magunguna a kowane ɓangare, amma akwai inda muka fi ƙarfi ko kuma mukan duba abin da ya fi damun al'umma wanda ya fi wahala, sai mu ɗauki wannan ɓangaren mai research sosai kuma mu ƙoƙarin taimakawa al'umma. To lallai sauran matsalolin ma ba a ba su a baya ba. Matsaloli irin na yau da kullum da irin matsaloli da ake samu irin na su ciwon na sanyi da sauransu, duk da akwai 'yan uwa waɗanda suke ta ƙoƙari a waɗannan ɓangarorin. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa ya zamto musu sadakatul jariya na sakamako zuwa ga har gidan aljanna. To muna godiya masu ƙoƙari, 'yan uwa, abokan arziki suna nan dai duka, duk da dai ba sai mun ce wane da wane ba, suna nan al'umma gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi da kuma gyara da ake ta yi na zamantakewa a ɓangaren aure da sauransu. To haƙiƙa ni Malam Abubakar Mai Godiya zan kawo muku fa'idodi ɓangare-ɓangare, shashi zuwa shashi ko kuma shahi bayan shashi akan ɓangare na dukkanin larura da ake fama da ita. Ma'ana a ɓangare na sanyi da ciwo na typhoid, malaria, hawan jini da kuma ciwo na shuga, hepatitis, shawara da sauran matsaloli da mutane suke fama da su. To kowacce da nata alamomin. To a ni a nawa ɓangaren ba lallai kawai in ba ku magani kai tsaye ba, sai mun faɗa muku larura, domin sanin larura yana rage ƙarfin cuta a jikin ɗan adam da kuma abubuwa. A sannu kuma akwai ɓangare na abinci magani da za mu dinga kawo muku, ko da sati bayan sati ne za mu zauna mu yi arranging mu ga cewa a wannan ɓangaren ma mun tunatar da al'umma masu larura da yadda za su kiyaye yanayin cimarsu domin a samu lafiya. Ma'ana ba wai magani kawai za a ɗora ka ba, a'a, akwai abinci magani. Ta'ammali da abinci namu ne, amma kuma magani ne da zai taimakawa garkuwan jiki. To ‘yan uwa, a yau dai ni Dr. Mai Godiya zan ɗan muku kaɗan daga cikin bayani akan matsala da shawara da typhoid, ko kuma a ce malaria da typhoid. To hakika a ɓangare na gargajiya, a magani na based on Islamic magunguna da aka yi bayani akan wannan matsala, kusan abu ne da yake tafiya kusan abu ɗaya ne, sai dai kowanne da alamomin shi yadda za ka fahimci zazzaɓinka na typhoid ne ko na shawara ne. Wannan ba wata matsala ba ce mai wuya, abu ne mai sauƙi. Za mu fara da typhoid. Idan har zazzaɓi na typhoid ya kama mutum, ana samun ciwon typhoid tun daga akwai contaminated food ko kuma ruwa wanda yake ba mai inganci sosai ba, musamman da ruwa na rijiyoyi da sauransu, da kuma haka ganyayyaki da ake samu irin su lettuce wanda su ma a ce ba su samu kulawa da wanki bai kyau ba, to za a iya samun typhoid a jikin waɗannan abubuwan, contaminated food ko kuma contaminated water.
Sannan alamomin zazzaɓin kuma, daga yamma ta yi mutum zai ji jiki ya ɗau zafi, an fi yin shi zazzaɓin dare. To mu a gargajiyance ana kira typhoid zazzaɓi ne na dare, sai ka ga da gari ya waye jiki ya huce, jiki zai ɗumame, sai a samu blood clot, ma'ana thickness na jini, ko kuma a ce jinin yana samu ya cuccure da sauransu, musamman idan aka samu wayanda suke fama da yawan macaccen jini a ciki da sauransu, sai ka ga abin ya fi tasiri. To idan har akwai wannan zazzaɓi na musamman na dare, to ana kiran shi zazzaɓi ne na typhoid a ɓangaren mu. An fi fahimtar wannan. Sannan akwai rashin jin ɗanɗano, ma'ana za a ji gaba ɗaya baki ba taste. Sannan kuma wani ma har ka ga kana hushiya ta zazzaɓi, a ga wasu ƙuraje sun fito, kuma jiki duka ya zamto ba kuzari, ko da yaushe cikin kasala da kuma zazzaɓi mai tsanani. To wannan alama ce ta cuta ta typhoid ko kuma zazzaɓin typhoid. Haka ita kuma malaria za a iya samun ta kowane lokaci saɓanin typhoid, duk da suna tafiya hand by hand, suna tafiya kusa da juna ne gaba ɗaya. Ko da asibiti yawanci ka je za a yi ma test ɗin typhoid, sai a ce Widal test, za a haɗa da malaria test, sai a ɗauka a yi maka test ɗinsu gaba ɗaya kowanne. To zazzaɓi na malaria kuma zazzaɓi ne da ake samun shi da a ɓangare na ko cizo na sauro, ma'ana an fi samun shi a zazzaɓi ne irin na cizo na sauro da kuma maiƙo a ɓangaren mu kenan. Shi yasa a baya can baya za a ce a duba ido, za ka ga ya yi yellow sosai, sai ka ji alamomin shi ana ganewa daga ido, kuma zazzaɓin shi yana zuwa ko da yaushe kuma mai tsanani sosai. Idan har an ga wannan, to duk da dai matsalar tana da faɗi kowacce, to amma dai za mu iya mai muku magana iyakacin abin da ya kamata a fahimta. Idan akwai wannan, to lallai za ka nemi typhoid ko malaria, kusan magani kusan ɗaya ake badawa. Farko dai zan ba ku formula a nan wajen, bayan kun fahimci cuta, to kuma ga maganinta a sauƙaƙe. Formula ta farko, a samu ganyen shuwaka. Mai fama da typhoid da malaria za a yawanta yi masa miya ta shuwaka aƙalla a sati sau uku. Idan son samu, a yi blending ɗin wannan shuwakan, a matse ta ko kuma a dafa ta, bayan an tafasa da ita, sannan kuma sai a ɗan zuba mata zuma kaɗan, a samu zaƙi a ciki saboda energizer ne. Jikin gaba ɗaya zai samu zaƙi ɗin, zai taimaka wa jikin. Idan har za a sha wannan ruwan shuwakan, a sha shi sau biyu, insha Allahu Rabbi za a samu sauƙi daga mai fama da typhoid da malaria. Haka kuma wanda ya ga za a yi juri masa miyanta, a yi ma miyanta ko da a sati sau uku ne, ka ɗauki kamar sati 3, insha Allahu Rabbi jiki zai samu lafiya. Sannan kuma formula ta biyu ga masu fama da malaria, malaria kanta, don waccan general formula ce za ta yi, amma idan har akwai malaria ana so cewa ta matsa, jiki na ɗaukan zafi, to akwai abubuwa da muka san su na yau da kullum da ake amfani. Ana iya samun huntu, a dafa huntu, sannan kuma a haɗa shi da sassaƙen mangwaro. Insha Allahu Rabbi shi ma idan aka sha shi sau biyu ƙaramin kofi, za a samu sauƙi daga wannan malaria, musamman in tana da naci a jiki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga naku Malam Abubakar, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. Kuma a ci gaba da subscribing da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa, domin abubuwa ne da zai amfanar da mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.